يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna ƙara yaban mahalicinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, muna godiya gare shi maɗaukaki, mahalicci mai rayarwa mai arzutawa, wanda shi ke karɓar rayuwa ta bayinsa, daka shi ne mai kashewa, almuhyi almumit. Da abinda muka samu mai yawa da kaɗan ni'ima ce daga Ubangijinmu Allah almun'im, mai ni'imtawa. Muna ƙara salati da sallama ga manzon Allah Annabi alaihi salatu wassalam, shi da alayansa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da bi har zuwa ranar tashi alkiyama. Allah ya sa da mu a cikin su.
Amin malam.
Manzo Allah Annabi alaihi salatu wassalam ya yi mana hadisai wanda yake fasarta mana ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala waɗanda ya wahayinsu zuwa gare shi don ya isar ga talikai duka. Shi yana kan gaba, sauran talikai kuma Allah ya wajabta mana koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam al-sadiqul masduq. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga wannan manzo mai girman daraja.
Amin.
Shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da bi har zuwa ranar tashi alkiyama, Allah ya sa da mu a cikin su. Ya jama'ar musulmi, gashi Allah ya rayar da mu mun halarci wannan yini na ranar 15
Shida.
16 ga wata na biyu, shine watan Safar. Bana hijiran manzon Allah Annabi alaihi salatu wassalam ta kawo shekara ta 1400 da shekaru 45, kuma yau 1 ga wata wato na 9 shine September a lissafi na miladiyar haihuwa Nabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wadda sashin Kiristoci bayan takaddamarsu da juna, sashin na cewa bana haihuwar Annabi Isa ibn Maryam ta kawo shekara ta 2000 da shekaru 23. Ta jama'ar musulmi, ga mu Allah ya sake ba mu tsawon rayuwa, mun halarci nin Juma'a cike da farin ciki da ƙara gode Allah ala ni'matil khalqi wal imani wal islam. Bisa ni'imar da Allah ya ba mu ta halitta mu min al'adami ila wujud, ya zaɓe mu ya sa ma jinsin bani Adam, alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma Ubangiji a bani Adaman ya ɗauki imani da musulunci ya ba mu, kuma ya taimake mu muka saurari wa'azi na musulunci da karantarwa daga littafin Alƙur'ani mai girma, littafin Allah, zancen Allah, alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Kuma wannan littafin na Alƙur'ani Allah ya nuna dole mu wa Allah bauta a fagen rayuwa duka. Dama dai ya faɗa wa dukkan duniya ta cikin littafinsa Alƙur'ani mai girma ta harshen manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mai isar da saƙon Allah: wa ma khalaqtul jinna wal insa
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Ta jama'ar musulmi, gaskiya wato nema wajen Ubangiji dai tafi a ce bawa zai iya kidaya ta.
Tabbas.
Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. A ce ga mu a duniya muna tafiya ala siratillahi almustaqim, muna ganin gabanmu, mun san inda dama da mu take, mun gane wajen hagu, mun san ina ne baya, tafiya ala siratillahi almustaqim. To ba hatsari ga mutum a ce an ɗaure masa ƙwaƙwalwa, bai san ma gaba da baya ba, bai san ma dalilin ma da ya zo duniya ba. Allah ya kiyaye. To sai Allah ya gaya mana dalilin da ya halitta mu da aikin da ya kawo mu yi a duniya don amfanin kanmu da kanmu, wanda kuma dama duk abin da muka samu daga Allah ne, abin da ya same mu ma daga Allah ne. Sai ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba ban halicci jinsin aljani da na mutum dan komai ba, ma'ana illa liya'budun, face dan su talikai su kaɗaita ni da ibada. Bautar Allah ba wani aiki bawa zai ya ƙara wa Allah ƙarfi da bunƙasa ba, domin shi dukkan sifofin kamala sun tabbata sun wajaba ga Allah. Dukkan talikai mun samu Allah ba da buƙata komai ƙarancinta gare mu mu talikai, amma dukkan talikai Allahu Samad. Allah shine abin nufi da dukkan buƙata. Wadda haka shi ke arzutawa, shi Allah ne mai talautarwa, Allah ne mai rayarwa, Allah ne mai kashewa, Allah ne mai ba da lafiya, Allah ne yake nufi kafin bawa ya yi rashin lafiya kuma ba mai warkarwa ɗin sai Allah. Ma uridu minhum min rizqin. Su talikan gaba ɗaya ba wai ina nufi ne game da halitta su min rizqin, komai ƙarancin wani arziki ba ni da buƙata daga bayi. Dan dukkan mun samu Allah a kammali tabaraka wa ta'ala, dama yana nan Ba taɓa lokacin da babu Ubangijinmu Allah ba, kuma ba wani abin da ya shafi rauni ko gajiyawa da za ta shafi Ubangijinmu Allah. Da haka cikin talikai baya neman masu tattagawa, wane wance kama nan da can, kai. Sai dai tsakanin taliki da taliki, shi talikin ma ba zai iya kama maka ba sai abin da Allah ya baka. Kai ma ba za ka iya mar komai ba sai abin da Allah ya nufa. Talikin ya yawa, taliki Allah ya yarda abin ya tabbata. To kaga aka taƙaice bayani, duk abin kenan daga Allah ne. Shi ne mahalicci, mu kuma halittar Allah dukanmu. Kuma daga cikin abubuwan da Allah ya wa bayi, ya fifita sashi akan sashi. Duk wani mai girma mai daraja cikin halitta babu kamar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ne ya halitta shi, Allah ne ya zaɓe shi, Allah ne ya fifita shi akan talikai duka. Saboda haka Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi da dukkan annabawa manzanni jakadun Allah da Allah ya musu kyautar gaskiya da riƙon amana da isar da saƙon Ubangiji ba ragi ba daɗi da kaifin basira da dacewa da masaniya wacce take ta kai ta kawo wajen fahimtar muradin Allah ga duk abin da ya aiko su su isar da shi, sun gane shi tangararan. Saboda haka ba za a ce ai ba su gane abin da Allah ya ce ba ne. Subhanahu wa ta'ala amma shirkun. Kai Allah ba ya zaɓen tumun dare. Da duk abin da kaga Allah ya zaɓa to shine daidai, dan baya kuskure. Saboda haka shi ya zaɓo annabawa manzanni. Wanda ya tuhumi manzan Allah da wata gajiyawa ko ɓoye saƙo kafiri ne tantagarya. Domin sani Allah tabaraka wa ta'ala ya bar ƙofar tuba a buɗe, duk zama wasa tattagarya kafiri da zai tuba saboda Allah sai Allah ya yafe, dan shi Ubangiji baya tsatsobulo. Tabaraka wa ta'ala kuma ya bar ƙofar tuban a buɗe ga mai rabo. Allahumma ja'alna min at-tawwabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika as-salihin.
Amin. Amin.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna tsakanin mu da junanmu bayan tun farar ta fari komai muka samu to alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ala cuta ala magani. Yawa Bahaushe ya ce ko kana bakin kura gode wa Allah.
Allahu akbar.
Ya gani Annabi Yunus alaihi salam ba ya kifi ma ya haɗe shi su kutun har ciki ba.
Haka ne.
To ai cewa ya la ilaha illa anta subhanaka.
وأيوب إذ نادى ربه
Wa
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Allahu akbar.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
To ya jama'a, wani abu sai manzo na Allah. Allah ya aiko Annabi Yunus ga jama'a ya ta wa'azi iya ƙarfinsa, ya taro nan su can haka, ya buga ya buga kamar ba da su yake magana ba.
Allahu akbar.
Ya ce kaga wayannan mutane in yarda da wa'azin nan kada wani bala'i ya je ya antayo musu gara in garin nan.
To kaga fahimtar da Annabi Yunus alaihi salam yayi, barin gujewa maɓarnatan nan. Allah ya aiko ni na musu wa'azi sun ƙi ji. To abinda da ya kamata ya ɗan jira shine ya bari a bashi umarnin tafiya ya basu ɗin.
Allahu akbar.
To yin wannan gaban kansa nan dan kyamar masu ƙin yadda da wa'azin da Ubangiji ya yi, har da munin aikin nasu. To shi kuma ai ba dama ya bar bakin aiki. Yana tafiya sai zamanto inda ya dosa sai an tsallaka kogi ko wata ƙorama, kuma dole sai da kwale-kwale jirgin ruwa. Ya zo lokacin mutane ba su lalace ba, ana da ƙwazo wajen sanin Ubangiji. Ya zo aka ɗauke shi cikin fasinja, yadda aka yi zama cikin zurfin ruwa, ana tafiya a doron ruwa ɗin. Haka kawai sai aka ga jirgi yana tangal-tangal yana sake hanya.
Allahu akbar.
Talau kaman a faɗa ta can, talau. Injiniyoyin jirgi ya aka yi? Suka ce wallahi komai garau muka taho. Sai suka ce to duk yadda aka yi a cikin wani ya yi laifi.
Allahu akbar.
To kaga ina ma da mutanen duniya su gane in ka ga wata damuwa laifinmu ne na 'yan adam.
Allahu akbar. Gaskiya.
Kaga wancan so suka ce duk yadda aka yi a cikin mu wani ya yi laifi. Kai jama'a, waye ya yi wani laifi? Don dukan mu kowa ya fi ɗan uwansa taliki sanin kansa. Ubangijin da ya halicce mu kuma ya fi mu sanin kanmu.
Tabbas.
Kowa wai wai ana kalle kalle ko wani zai ce shi ne. To kowa ya sanin sa, shi bai san laifin da ya yi ba. Cikin wanda ba su san laifin da suka yi ba kuwa akwai Annabi Yunus ibn Matta alaihi salam. Don ya san dai ya gudo masu barna da taurin kunne, ya masu wa'azi sun ƙi ji. Fi sabilillah, kaga mazatu wannan ya zama laifi. To ashe tura shi da aka yi bakin aikin nan, dole duk yadda za a niƙa a matsuka ya tsaya. Shi ne laifin. Sai aka ce to tunda ba a san ba wanda ya gane shi ya yi laifi, to jama'a, amma ya Allah ya sani. Jama'a, kun ga yadda za mu yi, mu yi ƙuri'a, mu ce mai laifi, mara laifi, a hautsina ta, kowa ya ɗauka, kowa ya ɗauka da zafi bakinsa.
فساهم فكان من المدحضين.
Fasahama, sai suka yi ƙuri'a. In wannan ya ɗauko sai ya ɗauko, ba kai laifi ba. Wancan ma haka, ana daɗa gyara zama a kujerun jirgi, kowa kowa kowa. Da Annabi Yunus ya ɗauki tasa sai ta ya ɗauko, kai kai laifi.
Allahu akbar.
Buɗe aka ce yo gashi gashi, ya ce to ga jirgi ya riga ya yi zama ko ta ina mil kaza, sai a kinkime shi a jefa shi.
Allah. فالتقمه الحوت وهو مليم.
Ana jefa shi, ashe wani irin manya-manyan kifi ɗin nan wanda cikinsu kamar gari, ya riga ya ji yunwa, ina leƙawa ina zai ga wani abu ya ɗan kuɓuto, sai tan jam aka jefa shi, yana zuwa buɗe bakinsa su sai shige.
Allahu akbar.
To kaga da yake annabi ne, ya san Allah, mai tauhidi ne, masumi ne, bai wata wata ba sai ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Allahu akbar.
Babu abin bautawa da gaskiya sai kai ya Allah, inni tabban ni Annabi Yunus min zalimin, ina cikin wanda suka zalunci kansu da kansu, na bar bakin aiki ba a sa ni ba.
فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Ya jama'a, ga addu'a Allah ya ba mu. Duk wanda ya ga zai shiga wata damuwa ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
الله.
Tauhidi ya tabbata.
Ya tabbata malam, tabbata.
Babu abun bautawa da gaskiya sai kai ya Allah. Inni lalle ni Subhanaka, tsarkaka sarauta ta tabbata gare ka ya Allah, ba ka da abokin tarayya a cikin zatin ka, kai ɗaya ne Allah.
Subhanaka.
Ba ka da abokin tarayya a cikin aikinka, kai ɗaya ne kake aikinka Allah, gajiyawa ba ta shafar ka. Ba ka da abokin tarayya a cikin sunayenka da siffofinka, kai ɗaya ne a sunayenka, ba ka da takwara, kai ɗaya ne a cikin siffofinka, ba wanda ya haɗa kama da Allah.
Allah.
Allah, ina tabbatar da laifin kaina.
Allahu akbar.
Inni ni annabi Yunus kuntu, na kasance min zalimina, ina cikin wanda suka yi laifi, sun zalunci kansu da kansu, ba a bani umarni ba, na baro bakin aiki dan kyamar masu laifi.
Allahu akbar.
Sai Allah nuna cikin Alqur'ani
Falaula annahu
walaula annahu kana min almusabbihin, idan ba dan annabi Yunus ya kasance cikin masu tasbihi, ya ce subhanaka, tsakaka sarauta ta tabbata a gare ka, ba a cikin kalmar sa kafa shirka.
min al-musabbihin. Allah.
Ba dan ya sadu da Ubangiji a wannan matsaya baya shirka ba.
Falabisa fi batnihi.
Lalabisa Fi batnihi Ila yawmi yub'athun.
Fi batnihi. ila yawmi yub'ath.
Allah ce wallahi da ya zauna a cikin kifi din ba zai fita ba sai ranar da za a tada talikai.
Allahu akbar.
To jama'a, wani abu ne maganin masifa kamar tauhidi? Babu.
Babu.
Saboda haka ba bala'i irin mushriki, ya kar kansa, ya kar wanda ya bi ta tasa. Kuma duk mutanen da suka ba su karanci tauhidi ba, in kana neman ruɗu kaca-kaca ka samu ɗaya cikin mushrikai, to ai addu'a tashi.
Gaskiya ne.
Don su ne abincin boka.
Haka ne.
Sai kana ganin kawai mutane sun waye, wallahi da Iblis ya kaɗa wani abu haka kakar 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 da ƙararrawa sa wanda ma ba ka tsammani ka gan shi, shi na gaba zai ina za ka, wani mai maganin mutuwa ne ya zo da layinsa, yana magana da aljanu, yana kaza yana kaza, har maza balle mata na banza.
Allahu akbar.
Haka ne ko ba haka ba? Kuma komai akwai mai kyau, akwai mummuna.
Haka ne.
Akwai talabijin mai kyau, akwai mugun gidan talabijin.
Haka.
Mugun gidan talabijin ya kar aure a Kano, wani washi in Afirka 2011, idan ya zo ya tsara sharri da farfaganda, sai ka ji auren Kanawa yana ta mutuwa.
Subhanallah.
Yau za ki zauna a cikin gidan mijinki ana tsadan masara da shi isauta, ko kuma ya za ka ki babanki ya ce da ki auri ɗan damfara gara ki auri liman, sai ita ba za ta zauna ba. Ya ce so marurin zuciya su kaɗa molo da garaya. Afirka 2011 Kano.
Ya Sheikh.
Allah ya taimaki al'ummarmu na musulmi a duniya gaba ɗaya.
Amin. Amin ya Sheikh.
Jama'a, kuna tsammani jama'a ba su gane wannan mugun gidan talabijin ba?
An gane.
Ina tsammani America ce ta kafa shi. Kuma duk talabijin da rediyo na ƙasarmu ba sa iya biyan albashi kamar yadda ake biya a wancan.
Subhanallah. Amin.
Da menene? Da ɗan jaridar ciki, da mai kallon ciki, Za su shiga wuta in ba su tuba ba. Kaga kalle-kalle,
Allah.
wallahi wa'yansu sanadinsu gane-gane ba za su farka ba sai a wuta. Allah tsare mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa'yansu sanadinsu lashe-lashe,
Subhanallah.
sai sun lashe abin da zai kace-kace da hanjinsu,
Inna lillahi.
su zaman jahannaman da ba za su fita ba. Allah tsare mu daga kwaɗayi. Ko me yasa za ka yi jarida ka koma ka zama bawan turawa? Za su biya ka kuɗi ka kar ƙasar ku. Ina amfanin zaman ka ɗan jarida? Za su yadda ka je ka buɗe irin wannan a garinsu?
Ina.
Akwai mai mugun hali irin ba American da ya lalace? Akwai mai mugun hali kamar ba Faranshan da ya lalace? Akwai mai mugun hali irin ɗan Najeriya da ya lalace? A Amerika ne fa, ina jin mako ɗaya kenan ko abin da ya wuce, wani kawai ya ɗauki bindiga ya harbe baƙaƙen fata 20.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata.
Menene? Kan ayyamar wannan tambayar sai harbe kansa. Amma ya bar rubutu ya ce shi ya ƙi jinin ya ga baƙin mutum. Da ya ga baƙin mutum gara ya karsu ya kar kansa.
Inna lillahi wa
To ina yan NGO da ake ba ku yan kwabban banza, kuna shiga unguwannin mutane kuna yi wa turawa wato farautar jama'ar ku don a kashe, sai da ta kai ku zuwa masallatan juma'a kuna ce a rufe saboda tsabar munafunci. Kai Allah muna yaban ka tun da ka bar ƙofar tuba a buɗe. Wallahi da ba ƙofar tuba, su wane da wance da sun riga sun halaka tuni. Amma wallahi da cikinsu za su yarda su tuba kuma da sai Allah ya yafi.
Allahu akbar.
Allah ka keɓo bayi. To wai shi da yake jin haushin baƙaƙen nan da haukansa, naka ce dan me zai ce dan shi fari ne. Tun ka ce babanka ne ya baka farar fata, ba zai ce a'a. In ka ce kai kai dabara ka zama farin, zai ce a'a. Gwamnatin ƙasar ku ce ta sa ka zama fari, zai ce a'a. To shi baƙin babansa ne ya bashi? A'a. Gwamnatin ƙasar mu ta baƙaƙe ta ba mu baƙar fata?
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Allah ne ya ba mu duka. Ya jama'ar musulmi, da wani baƙar fata zai ɗau bindiga ya harbe farare, to shi ma da wancan mai harbe baƙaƙen ɗaya ne.
Haka ne malam.
Haka ne?
Haka ne malam, ƙwarai.
To a ce a tambayi shi baƙar fata, ya kake harbe farare? Ya ce na ga fata ta tafi tasu lafiya da kyau. Duk da lafiyar fata ka bai kamata ka harbi farin ba.
Allahu akbar.
Ka bar shi ma da cizon ƙyashi. Kai ka gode wa Allah da ya sa kocin naka ne ya cije ka za ka sha. Ba dabara ka ce ta sa ka sha ba, Allah ne.
Allahu akbar.
Da baki ya kashe fari, dan wai farin fari ne. Mai wannan halin baƙaƙe ne mutanen banza 'yan wuta in ba su tuba ba.
Tabbas.
Da fari ya kashe baƙi, wai dan shi fari ne. Me ya maka? Ya ce baƙar fata da Allah ya faɗa. Kuma sai Allah ya tsine masa albarka in bai tuba ba kuma ya damfara shi a wuta har abada. Allah ya mana tsari.
Amin malam.
Domin mun gode Allah al'ummar musulmi da fararenmu da baƙaƙenmu da dogayenmu da gajerunmu da masu ƙibarmu Da masu arafiyar jiki, dukanmu mun san ba mu samu su ba sai daga Ubangijin da ya yi mu.
Allah.
Kuma Alƙur'ani ya ce Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin shi Allah Tabaraka wa Ta'ala Khalqus samawati wal ard, halitta sammai da ƙasa.
Wa min ayati. Khalqus samawati wal ard. Wa ikhtilafu alsinatikum.
Wallahi ayar Allah ne.
Tabbas.
Allah, wani mahaukaci ne zai ce mutan university kaza ne suka yi sama?
Ina.
Ƙarya kake yi.
Allah.
Allah ne sammai
Haka ne. Al-ard.
Wal ard. Akwai wanda zai zo ce su wane da wane da suka haɗa baki suka yi ƙasa, sai muke iya ɗiba mai gini, sai muke yin shuka a cikinta, sai muke takawa a cikinta. Akwai wanda ya isa ya dangana wa wani Allah yin wannan?
La, abada.
Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun.
Wa ikhtilafu alsinatikum.
Wa ikhtilafu alsinatukum.
Tikum alwan.
Wa ikhtilafu alsinatikum Wa alwanikum.
Wa alwan.
Yadda harsunanku, harshen Larabci, harshen Hausa, harshen Turanci, na Ingila, na Faransa, harshen Yarabanci, harshen Fulatanci, harshe na Inyamuranci, in ta faɗa ko an gane?
An gane.
Dukansu daidai wa daida suke?
Daban-daban.
Wasu sun saba wa junansu?
Sun saba mana.
Wallahi wata gwaninta ta Ubangiji, wata ƙabilar in kana koyar da su, in ka ce ce ne a, sai ce ha.
Bare.
Kuma yana da harshe a bakinsa, kana da harshe a bakinka. Allah da ya baka iko ka ce a, sai muka ce a, ya ce to ka ce a, ya ce ha.
Allahu akbar.
Ko babu?
Ne ma da.
Na taɓa karantar da wa'yansu 'ya'yan Haɗejawa Hausawa. Wato wahalar da na sha a kan su ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ba kana ji, ba sa iya ce sha.
Allahu akbar.
Hausawa ne kuma, ko babu? In kana musu, je ka Kano, ka samu gurin yan kamuto, yan kamishin mota, ya ce tara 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 tara.
Allahu akbar.
Ko ba masu faɗa? Ko a masallacin nan za a samu, ko ba za a samu ba? To ba laifinsu ba ne, mu kuma ba gwanintar mu ba ce.
Allahu akbar.
Allah ne ya sa harsunanmu daban-daban.
Allahu akbar.
Aya ce.
Allahu akbar. Wa alwani.
Wato shugaban ladanai na duniya gaba ɗaya, Bilal, baya iya cewa ashhadu, zai ce ashadu, ashadu.
Allahu akbar. Bare. Allahu akbar.
Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sin din Bilal a wajen Allah shin ce.
Allahu akbar. Masha Allah.
Wa ya ba mu harsunan mu?
Allah.
To kaga, wato mu koma ga Allah, wallahi bambancin harshe kawai ya ishe mu mu gane ayar Allah.
Allah. Gaskiya ne. Amin.
Yanzu idan Bahaushe zai yi turanci, ya ce "This is a book, this is", Bahaushe na faɗan haka ko? Yawa, to bari wasu Yarabawa da Inyamurai sa faɗi nasu da kansu wata ran. Dan Allah, yan Bayarabe na turanci ba ma ganewa?
Ana ganewa.
Idan Inyamurai na turanci ba ba ma ganewa? Wallahi mun fi Turawan Ingila gane Turancin Inyamuri. You dey go. Haka turawan suke faɗa. To bambancin harshe ya sa kowa harshensa aya ce, musan kyauta ce ta Allah.
Allahu akbar.
Wallahi da aka zo irin duk yanda aka tara profesoshi masana harshen China suka zaunar da Bahaushe da Balarabe da ɗan Indiya suka koya mana yaran China, wallahi sai dai su haƙura.
Gaskiya.
Ba za mu iya ba.
Gaskiya.
Mu yi wanda suke so ba zai yiwu ba.
Gaskiya ba zai yi ba malam.
In kuma kai kana so, je ka buɗe tashar talabijin ko rediyon mutanen China sashin Hausa da aka sa ɗan China ya yi. Wane Magto ya tashi daga Kano ya tafi ƙasa. Don Allah jama'a, haka mu Hausawa muke Hausa?
A ba ka bari.
To sai mu ɗauko baitin Ɗan Anace da Ado Ɗan Kwauri. Ya ce Ado Ɗan Kwauri ya buga kuma ya faɗi. Ya ce amma ba raina ma ba, ka yi bakin ƙarfinka.
Karamakumullah.
Tunda sun yi har mun gane me suka faɗa, ba shi kenan ba. Saƙo ya kai.
Sako ya kai. Wa alwanikum.
Wa alwanikum, launin fatarku. Allah ce ni na baku.
Tabbas.
Aya ta ce.
Allah.
Sai mahaifiyarku ta haifi mutum fari sat, sai ta haifi baƙin ƙirin.
Allahu akbar. Tabbas.
Sai ta haifi wankan tarwaɗa.
Allahu akbar.
A ciki ɗaya, a mahaifa ɗaya.
La ilaha illallah.
Waye halittar?
Allah.
Waye ba da launin?
Allah.
Allah. Saboda haka iktilafu alwanikum.
Alsinatikum alwanikum.
Alsinatikum wa alwanikum daga Allah ne.
Inna fi dhalika laayatin.
Inna fi zalika, tabbas cikin wancan abubuwa da Allah ya kawo na bayani da wa'azozi cikin Alqur'ani.
Laayatin lil alimin.
La ayatin lil alimin. Wallahi ayoyi ne lil alimin, ga masana.
Allahu akbar.
Saboda haka kada mu kama rairaina junan mu akan bambancin launi, bambancin wayannan da suke ta kashe mutane akan bambancin launin fata, kafirai ne, jahilai.
Haka.
Ba su da wata basira. To kar musulmi ya bi wannan hanya. Mu girmama junanmu. Wasu turawan Ingila sun tafi Pakistan, miji da mata. Kasan suna da ƙoƙarin kwakwa, suna bincike, suna bincike, sai dare ya musu a daji. Ka suka ga duhu, ga dare, baturan da matarsa sai suka ga wata 'yar bukka haka kamar riga haka, sai suka je gurin. Sai mai gurin ya zo ya karɓe su. Ya ce na kuwa fito da hanya haka, suna hausar hannu. Na ga dama ko a China sai a bar ruwa.
Tabbas.
Na zo ban iya China ba, na ce ba sako ya kai ba, na ce sako ya kai.
Ya kai.
To suka yi wannan irin, sai mutumin ya zo ya sauke su a wannan duhu duhu. Ya ce ga ɗaki nan, suka shiga da shi da matarsa. Da gari ya waye sai suka ga duk gurin babu sauran wata bukka sai wannan ɗaya.
Ikon Allah.
Kuma ita ce ta mutum, kuma ya bai san su ba, ya ba baƙi. Sai baturen ya ce masa, kai ya ina ka kwana? Ya ce ga gindin bishiyar can. Ya ka bayar da ɗakin da kake kwana, kai ka koma gindin bishiya? Ya ce ni musulmi ne.
Allahu akbar.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu.
Allahu akbar.
Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya girmama baƙonsa. Ya ce saboda wannan ne na girmama ku. Sai suka dinga kuka.
Allah.
Da mijin da matar. Da suka koma gida, duk su biyan sai suka musulunta.
Allahu akbar. Masha Allah.
Suka yi ta rubuce-rubuce suna musuluntar da 'yan uwansu.
Suka ce wallahi addinin gaskiya shine Islam. Kaga ranar ma ba wai ya buɗe musu littafi ba ne, da kyan hali.
Kan hali, tabbas.
Shi kenan gashi sun tuba. Za jama'ar musulmi, hanyoyin da Allah ya ba mu na musuluntar da duniya ga sunan ba iyaka. A ciki akwai gaskiya, a ciki akwai riƙon amana, a cikin darasin musulunci akwai cika alkawari,
Tabbas.
a cikin darasin musulunci akwai adalci ga masu shari'a,
Haka ne.
a cikin darasin musulunci akwai tausayin na baya ga jagorori.
Tabbas.
Mu tausaya wa ƙannanmu, mu tausaya wa matanmu, mu tausaya wa 'ya'yanmu, mu tausaya wa talakawanmu idan mu sarakuna ne.
Amin.
To an yi wani abu a Najeriya, albarkar Muslim Muslim.
Alhamdulillah. Amin.
Wallahi cikin abin da na rubuta ran da na je ganin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, a rubuce da hannuna akwai koka masa akan rangwanta wa mutane abin da ya dame.
Allah ya saka mana alkhairi.
Akwai tsadar abinci, na rubuta a ciki na ce dan Allah ranka ya daɗe, a san yadda za a yi a sauƙaƙa kuɗin jami'o'i da makarantu. Idan jama'ar mu ba su yi karatu ba, kuka ce za ku ɗauke su ku kai wa turawa, su ba ba sa son mu.
An sa su.
To wani baya jin daɗin yanda na faɗa ɗin. To da suka murɗe baƙaƙen fata suka kashe 20 a satin can, soyayya ko ƙiyayya?
Ƙiyayya.
To Allah mai hana kunya ranar gaskiya. Ai kafin su yi harbe ɗin na ce ba sa son mu.
Ka faɗa.
To soyayya ce ta sa suka harbe baƙaƙe?
Ƙiyayya ce.
Na ce a rage kuɗin makaranta. To da yake idan ka ɗauko shugabannin ƙasa a Najeriya, tun daga su Prime Ministers, su Abubakar Tafawa Ɓalewa, ai akwai su da yawa ko? To a cikinsu akwai masu sauraron talakawa, akwai wanda ko ka gaya mar ma ba za su yarda ba, akwai su. Ko da halin su ɗaya. Akwai kuma wanda in ka gaya musu suna sauraron ka su yarda. A gani na akwai Bola Ahmad Tinubu.
Masha Allah.
A gani na. Dan ba shakka na rubuta wannan, naje kuma mun zauna da shi ya karɓa kuma ya karanta. To dan Allah jama'a, mai zuwa sama in ya taka faifai, in ji Bahaushe, ba ya rage hanya ba. Bayan mun zo na cewa to Allah sa dai flag bearer na APC, gwani na na Muslim Muslim, Allah ya sa ya amsa. Sai na ji an ce dukkan jihohin Najeriya ya ce a ba wa kowane gwamna biliyan 5.
An yi haka.
An yi haka? Zaka ce muku idan zaka ce karka ce miliyan a B B. Wani ya ce to kai ai kana ƙara mana bayani me ma'anar B din. Na ce ka san ɗaya ɗaya gida goma goma ko? Goman guda goma fa.
100.
To ɗarin guda goma fa.
1000.
Dubun guda goma 10,000. To dubun guda 100, 100,000 ko? To 100,000, 100,000 ɗin gida goma, dubu sau dubu.
Biliyan.
To ka ce biliyan. Dubu dubu sau dubu biliyan 1. Dubu sau dubu biliyan 2. Dubu sau dubu biliyan 3. Dubu sau dubu miliyan 4. Dubu sau dubu biliyan 5. Ya ba kowace jiha biliyan 5.
Allah.
Ya ce ku fara taɓawa. Ya ce ban je na karɓo bashi a ƙasar waje ba. Tallafin nan da mutanen da ba su fi dubu 5 ba suka raba suke cinyewa. Ya ce shi ne da muka fara karɓa na raba muku wannan don ku samu sassauci. Ban ɗora wa kuma Najeriya bashi daga waje ba. Don Allah, in dai ba don maƙiye sharrinsa ya ɓaci ba, ai a nan dai ya yi abin da aƙalla za mu ce Allah saka da alheri. Ko bai ba?
Sai a raba da adalci.
Na faɗa haka don kabilan mu ɗaya ko?
Dan Allah ka faɗa.
To don Allah na faɗa, don addinin mu ɗaya, kuma ya yi abin da addinin ya ce mu yi.
Gaskiya.
Yawa. Ya jama'a, wallahi da masu madafan mulki za su yi aiki da gaskiya, ya wallahi da mun samu hoto.
Gaskiya.
Ne ɗazu na ga wata takarda hannun Abubakar Sudani, ina yake ne? Wato ga wani abu da muka gani wanda muke ganin in Allah da Muslim Muslim za mu ci nasarar duniya da nasarar lahira.
Insha Allah.
Kowace jiha nawa aka bata?
Biliyan 5.
To kuna ji ko? To an samu ci gaba. Gwamnan Kano na yi sa'a jama'a. Wasu nasa? Abba Gida Gida. Ana tuna ranar da nace mu zaɓe shi, mu dogara da Allah mu zaɓe shi. To ya cira daga wannan biliyan 5 ɗin ya sai ne. Ya ce duk ɗan jihar Kano ya biya masa kuɗin makaranta na firamare, na sakandare, na jami'a daga kuɗin nan biliyan 5.
Allahu Akbar.
Ina taya kaina, ina taya talakawan Najeriya musamman Kanawa. Mun yi sa'a. Ko daga cikin abin da ya dame mu ba tsadar kuɗin makaranta.
Akwai yana shiga cikin kan gaba ma.
To a cikin biliyan 5 da Ahmad Bola Tinubu ya ba Kano, gwamnan Kano Abba Gida Gida, ji 'yan jaridu, ya biya wa duk ɗan jihar Kano kuɗin makarantar firamare, kuɗin makarantar sakandare, kuɗin makarantar jami'a, sannan ya biya musu kuɗin jarrabawa. Amma akwai biya ba, ya biya rabi. To don Allah, wannan gwamnati ta yi wata 7.
Ba ta yi ba.
Lala abin da ta yi mana ya yi ko bai ba? To bayan wannan sai kuma gwamnan jihar Borno, Professor, shi da aka bashi dubu sau dubu sau biyar, sai ya ƙara dubu sau dubu sau biyar. Nasa ya zamanto biliyan 10. Ya ce a je a siyo kayan abinci, mai, shinkafa, kaza kaza, kowane gida, dukkan yawan mazauna Borno, musulmin da ba musulmi ba, a kai kowane gida.
Allah Allah biya shi.
Ba a samu sassauci ba. Gwamna Abba Gida Gida daga Kano, Profeso Umara Zulum, gwamnan jihar Borno, wannan alheri da shugabanku Bola Ahmad Tinubu ya bayar don a sauƙaƙa, kun riƙe amana.
Gaskiya.
Allah ya muku albarka da ku da wanda zai bi ta taku. Idan wani ya ce shi bai kira ni, ban kira shi ba, na ce da su da wanda zai bi ta tasu. Wa na ware?
Duk sun shiga.
Kuna ji ko? Har yanzu wato gwamnan jihar Yobe, Yarima kenan da Hausa, Mai Mala ɗan sarki ne kenan. Boni ko? Mai Mala Buni. Kawai wayannan gwamnoni duka Allah ya muku albarka. Da ku da wanda zai yi irin wannan ɗin. Shi kuma ya sai kayayyakin abinci ya karaɗe jihar. Da yake 'yan jaridu da 'yan yanar gizo, wallahi ka ga talaka kawai a irin wannan hali da shinkafa take ƙanshin turare ɗan goma, sai ga talaka da buhu kawai Da shi da 'ya'yansa an yi gida za a yi girki.
Da iri.
Allah saka muku da alheri ko da wanda ya yi irin ta taku.
Masha Allah.
Bayan mana ya jama'a, Gwamnan jihar Kaduna, a tuna mun
Kaduna. Wasa ne.
sunan mu ɗaya, Muslim Muslim, Kaduna State Chapter. Shi kuma ne
Motoci. Motoci.
Ya ce ba dai wata karin magana Turawa, necessity is a master of invention ne ko menene? In wahala ta yi wahala, to sanadin da za a ƙago abubuwa a haye kenan. Da ya ga tsadan man fetur daga Kaduna zuwa Zaria abin da za ka sha, ya ce a kun san wata ba ku san wata ba. Sai ya ɗiba daga cikin kuɗin ya siyo waɗansu irin sababbin motoci marasa shan mai. To mu ga tsaye tsuke mai kuma sababbi kar kai ɗan jihar Kaduna in kaga suna sulu nan gaba a titi, sun yi sa'ar gwamna Muslim Muslim, ya sai motoci ya bayar. Dan Allah wannan sassauci ne ko ba shi ba? A gaya man wani gwamnan mana.
Adamawa.
Gwamnan Adamawa Alhaji Ahmad Fintiri yana ɗaya daga cikin wanda na kira na ce Allah ya sa su ci. Allah ya amsa mana, Allah ya taimake mu.
Allah ya amsa.
Fintiri ya motsa ne
Motoci shi ma.
Shi ma ya samo motocin sufuri masu yawa ko masu sauƙin shan mai. Allah bai muku albarka. Sai gwamnan Gombe. To kafa ku dora ne a wani gudun da zan je. Yawa. Yawa.
Karamakumullah.
Gwamnan Gombe, in ji Malam Abubakar, shi ma ya raba abinci mai yawa. Wallahi yana cikin wanda na kira ku da sunan Allah na ce dan Allah a zaɓe shi. Na gode Allah ba su bani kunya ba. Haka dai jama'a ko ba haka ba? To gwamnan Rivers, ku gaya man sunansa. Eh? Sai fa ka biya mu. Siminalayi me? Bora ko? Siminalayi Bora ya saya wa mutanen jihar Rivers, musulmin da wanda ba musulmin ba, abinci. In ga yadda ake bayar da abinci a Rivers State. Kai, Allah taimake ka, Allah buɗe ƙofa zuwa ga imani. Katsina, gaskiya Katsina sun samu matashin gwamna, ya bi hannun gwamnan da ya taimaka mana wajen masallatai da makarantu wanda ya ajiye. Ya zo ya ce shi wani daga cikin 'yan ta'adda ya zo ya ce wai a zo a zauna a tebur da shi da gwamna a yarda ya ce ta wannan bandali. Ya ce amma na yarda ku je ku tuba, ba zan yi muku tsatsobulo ba, jama'a ta kuma insha Allahu Sai Allah ya sauƙaƙa wannan matsalar da ake ciki sanadin wannan arziki da aka kawo mu baku.
Allah. Allah.
Ba za mu ci ba, za mu baku.
Allahu akbar.
Me yayi? Alheri fa da yawa. To, ya raba abinci. Kaga a zamanin nan duk in aka kira alheri in ba hada da abinci ba to sai mota. Haka ne ko ba haka ba? To mu dan huta a yau sai wani mako. To da Allah sauran muna fata Allah da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce at-ta'anni min Allah. Ko wani wata nawar daga Allah take, shiri ake yi. Wanda ya ce wai ja da baya garago ba tsoro ne ba, menene shirin yaƙi ne. Allah sa in kun taso da za ku yi, mu ji aikin da za ku yi. Gwamnoninmu Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Allah ba ku ikon taimaka mana mu talakawa. Wato ban sani ba ko bare bari ne ko Fulani ne suna yi wa waɗansu masu harshe sai su ce wai su gaisuwa su takan ce taje mu. To 'yan Najeriya fa taje mu an ji jiki. Inda da Hausa ne kace taje mu, ka san an ji jiki ne. Amma su wancan yaran ne ban ma'anar da gaisuwa ce, watakila an kwana lafiya ne. Saboda haka a taimaka wa talakawa. Allah saka wa shugaban ƙasa da alheri. Na yabawa shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da wakilai da ya dai buɗe mun ƙofa na zo muka zauna da shi. Na roƙo da sunan Allah kar mu yadda mu faɗa da 'yan uwanmu
Allahu akbar.
'yan Nijar da 'yan Burkina Faso da dukkan daulolin Afirka, ya zama tsakaninmu da kowace daula a duniya lafiya da zaman lafiya, don mun bi tsarin Muslim Muslim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce la darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa.
Allah.
Allah taimaki shugaban ƙasa kar ya manta da Muslim Muslim.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Ya jama'a, kun ga nan ba jihar Filato nake ba? To kafin in gaya muku na Filata, bari in fara ambato muku gwani na gwamnan Bauchi. Ya kawo motocin ya fi sati 2 ya je ta kaddamar da su a tasha-tasha don a sauƙaƙa wa talakawa. An yi ko ba a yi ba? Duka Allah ya taimake ku. To sauran 'yan siyasa, ina kiran ku da sunan Allah, da Allah ku yi mana kirki. Yanzu da Allah da aka ba ka ce ga wani ya ba da abinci, ga wani ya yi gada, ga wani ya rage kuɗin makaranta, wannan wato yayata mutum ne a tsayewa zaɓe ko ba yayatawa ba? Amma yanzu an zuwa ta ce ga wannan ya ce sai ya rufe kasuwa, ga wannan ya ce sai an tada yaƙi a ƙasarsu, ga wancan ya ce duk abin da za a kawo babban birnin jihar su ba zai ba kowa ba dan musulmi na gun.
Subhanallah. Subhanallah.
Yanzu wannan da suka raba sun ware wani kuɗin da aka bayar, an ce kar a ba musulmi, an ce kar a ba kirista, an ce kar a ba ɗan bautar dodo. Duka wanne ne ba ɗan Najeriya ba? Waye bai zaɓe a Najeriya ba? To wanda dai ya zo aka wanda yake ganin ama burabusko da kuɗin da Muslim Muslim ta aika da shi, to ko musulmi ne ko ba musulmi ba, ko ya zaɓi gwamnatin ko bai zaɓa ba, in aka sa Wato ya jefa lauma a baki, za ta ce wa ya bayar, sai ya shiga har ciki. Kai shugaban ƙasa, Allah maka albarka. Gwamnonin da kuka kula da mu talakawa, Allah muku albarka. A bayar a baya, a tsinta a gaba.
Haka ne malam.
Jama'a, ina godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, ina yabansa. Wallahi ya hore mun ku, wallahi kuna mun addu'o'in alheri kusa da nesa, kuma ina ji.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma na gode, na gode.
Allah
Allah ya saka wa kowa a cikinmu da alheri.
Amin malam. Amin ya Sheikh.
Wayansu kwanakin baya sai suka ce, to mun ji an baka motoci duk ka raba, kai na taka?
Allah sai.
Na ce tana wajen Allah.
Allahu akbar.
To jiya an bani motoci guda biyu masu sharaɗi. Motoci guda biyu masu sharaɗi.
To ya Sheikh.
Aka kawo su, nan leƙa na gani, aka ce duka wannan naka ne, wani shi ya baka.
Allahu akbar.
Amma ya kafa sharaɗi, ya ce sai dai kai in za ka hau. Na ce to shi kenan, na yarda.
Alhamdulillah. Masha Allah. Masha Allah. Allah ya tsare.
Na fasa hawa.
A amala.
Inda ka bani wayannan motoci don in hau yi wa'azi, Allah ya karɓa maka, Allah ya karɓa mana. Kun gane nan, wallahi ko dare ko rana ina nan na yaban Allah, ina godiya gare shi, ina godiya ga bayin Allah. Ina harba tunani, sai na tuna lokacin da malam Ashik Ismaila Idris bin Zakariya ya sa aka saya min wata mota jeep, kuma kun sani ko. Sai kuma Allah sa ‘yan agajin Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna suka siyo min wata sabuwa kar. Sai muka zo muka yi shawara da malam, sai nace malam ni guda biyu gaba ɗaya na, yace to ka ba Malam Hassan Dukko. Nace Malam Hassan zo ka ɗauka.
Allah.
To ni in hau jeep, Malam Hassan ya hau jeep. In zan yi tafiya na da jeep guda biyu, in dai banda masu ƴan rakiya, wani in ka samu wani ya samu. Haka ne?
Haka ne malam.
Gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari ya taɓa aiko min da wata mota mala, da na zo na gado na ga tana nema ta taɓo suran gidanmu, kuma jibci ya a shugaban malamai ya ce gashi a bani. Wallahi da mota ta bani tsoro sai da na yi kuka rana.
Allahu akbar.
Suka ce dan Allah ka karɓa, na ce na karɓa da sunan Allah.
Allahu akbar.
Ni kuma ina da wata rantsatsiyar jeep Prado.
Haka tabbas.
Sai na ce to tunda ni kuma da Allah na karɓa, na ce to kai kuma dalla dalla kai ma ga Prado na tafi.
Allahu akbar.
Ko ma gida da ita je ai mun godiya ga in ƙara godiya ga Allah.
Haka haka.
An yi haka.
An yi haka malam tabbas.
To ni na samo, ni ma Allah ya bani iko na bayar an tafi. Bai fi a cin hauni ɗaya ba.
Allah sarki. Allah saka mana alkhairi.
Gwamna Ɗan Kwambo ya bani wata gangariyar Prado sabuwa kar, na dinga hawa, atishawa ba ta yi. Yawwa. Ya ba ni guda biyu, na ɗau ɗaya na ba wazirin Sidiƙin Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, ƙanin Sheikh Yusuf Sambo, wuzara Sidiƙin.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Lokacin shaidan yana falau falau, ba mu riga mun haɗu ba. Allah saka Sheikh Yusuf Sambo da alheri.
Amin malam. Amin malam.
Da na kira sai ya taho, sai muka haɗu. To a lokacin bai zo ba, sai na ce ma sai da kai ɗau wannan, ni na ɗau ɗaya.
Allahu akbar.
Tarihi ya ɗau wannan.
Gaskiya ne.
Jiya ko shekaran jiya an ɗan daɗe. To har ila yau da na samu wata motar, sai na samu wani shugaban malaman na bashi. To yanzu da haka duk na rame, tunda na ba shugabannin malamai mota.
La.
To yanzu a bani motoci duk tattara, ko kuma ce an baka ka ce ka sayar, har ba malam.
Allah sarki. Allahu akbar. A
Mu je wa'azi da mutane dare da rana, safiya da maraice, ran da wani kuma ya alheri sai ka tare duka cinye. Wani irin shugaban malamai na ka daina haka kai.
Allah ya saka mana. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah ya saka da
Wallahi mu yi haƙuri mu dogara ga Allah. Na faɗa a gurin yaye ɗalibai, idan aka zo Ramadan ya kusan ƙarshe, in na je na dinga ɗebo akwatunan riguna na, ina rabawa, ina rabawa, ina rabawa. Me yasa kake faɗa, Alhaji Sani? Don nuna wa Allah na gode.
Allah.
Don koya wa mutane su ma su yi.
Allah ya saka mana. Gaskiya ne.
Allah ka ƙara mana imani da ikhlasi. Allah ka nesanta mu daga hasada. Allah ka nesanta mu daga ƙyashi. Allah ka nesanta mu daga sum'a. Allah ka nesanta mu daga riya.
Amin malam.
Allah ka karɓa mana.
Amin.
Wala da razo ina jin ma a banan nan ne na dinga ɗauko ɗinsu shaida wanda yake masu sayar da shaida sun san sunan su, in aka buɗe ta sai ta dinga ƙashi, ana ce mata wai gezina. Yawa na ban gezina a yan an ɗinka, na je an ɗinka su Malam Bala tela su ne gwana an ɗinki aka yi man. Da na zo na dinga ɗiba, na ga Ramadana ya taho, ga karɓan kyauta da Allah yake, ga ninnin kalada da yake. Na zo na ɗauka, wallahi da na zo na ɗauko wata riga, sai iyalai na da uwar gida da mai bin uwar gida da tsaka tsaki da amarya ya zo ce wannan ba za ka ba da ita ba, in ka sa ta kana burge mu.
Allah. Allahu Akbar.
To
Allahu Akbar.
kaga in dai ba wani abu ne da ya saba wa shari'a ba, to mu riƙa ba hajiyoyi haɗin kai.
Gaskiya ne.
Na ce to wannan na batta. To kafin sati 3 duk wanda na bayar ɗin sai da na samu wa'yansu na cika akwatin da su.
Allah. Allahu Akbar.
Sai ne mutane wai me yasa ake rowa?
Allah.
Ita ne ban ga wata dabara a rowa ba. Domin idan ka tsaya kana rowa nan, wallahi sai ka shiga tsoron matarka kar ta san abin da ka samu.
Tabbas. Haka ne malam.
Kana tsoron ɗanka kar ya san abin da ka samu, abokinka kar ya san abin da ka samu, almajirinka kar ya san abin da ka samu. Allah sarki, ka ɗaura kanka da kanka.
Ƙwarai kuwa.
Kana tsoron na tare da kai, to wani daɗin ka ji? Ka yi samun ɗan tsako, ba samun ba, ina za a tsuguna a ci. Allah ya kiyaye mu. To wallahi ina godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, abokanan aiki na wallahi Allah ya hore musu.
Alhamdulillah.
Ko tsayi wannan da ne ina tuna san da aka ƙona mun motoci a Rukuba, Mala Abdulrahman Isa Jega ya ɗauko jib yaban shugaban malaman jihar Kebbi, da saka muku da alheri. Malaman jihar Lagos ya ɗauko Highlander kar yaban. Na ce Malam Sa'idu ɗau ɗaya, ni ma na ɗau ɗaya.
Allah.
Da sai ta tafiya ni ɗaya, in miƙa hannu ɗaya na tuƙa ɗaya na ɗaya na tuƙa, har ana yin haka ne.
Sarki.
Wallahi mu ƙara gode wa Allah. Na san lokacin da muke ta yaƙin a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, muna tsoron, muna hawan wani tsohon babur Yamaha, muna zuwa muna neman rijista a ma'aikatar ilimi. Yamaha na Malam Hassan Abubakar Dikko ne ya goye ni da principal da bias, ba mu shiga gargada mu tashi.
Allah ya biya.
Amma a yau ɗin nan duk yawancin malamanmu ba wanda bai da gida.
Allahu Akbar. Allah.
Duk yawancin malamanmu bai da wanda bai da mota. Alarammominmu akwai masu mota kamar suwa'i. Ko ba ka da mota?
Ina da mota malam. Alhamdulillah. Allah.
Ka taɓa gani a fuskata?
A'a malam.
To ni da na samu ba ka farin ciki?
Ina farin ciki.
To me yasa mutane wani ko wanke riga abokin aikinsa ya sai ku je kuna ta faɗa.
Allah.
ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Ya jama'a, mu riƙe musulunci da kyau.
Alhamdulillah.
Abin da muke so wa kanmu mu so wa wani.
Allahu akbar.
La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba da yanku da musuluncinsa imaninsa zai cika sai ta kai matsayin yana so wa ɗan uwansa abin da shi ma yake so wa kansa.
Allahu akbar.
Dalawa yake so ya kwana bai ci ba?
Babu malam.
Wa yake so ya kwana bai sha ba?
Babu.
A bana gonaki na sun kai 18, kuma duk na noma. Wala wata gona ta da nake daji, na je na kwana zan shiga dajin sai na tarar da wa'yansu wanda ba musulmi ba ne su. Nema kaifa Allah ya sa ba za ta mota ba za ta abin da musu. Suka ce sannan Alhaji, na ce yau sannan ku ya gari ya unguwar tamu? Suka ce lafiya lafiya. Na wawa ka aljihu na sai na ga da kuɗi. Sai na ce ku nawa ne? Suka ce mu 10 ne. Na yi sa'a sai na samu 5,000. Na ce kowa ya ɗau 500 500.
Allahu akbar.
Suka dinga mana addu'a alheri. Karka ce tunda ba musulmi ba ne ina addu'a su. Qul ma ya aba'u bikum
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Allah dubi jama'ar da ba su musulunta ba, ya ce ƙul ya Rasulallah ka gaya wanda ba musulman ba, ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum.
Allahu akbar.
Ka ce Ubangiji na Allah bai damu da ku ba ba dan addu'ar da kuke ba. Ashe ko da ba musulmi ba ne in yayi addu'a Allah yana biya mar bukatun duniya.
Gaskiya.
Maza maza tun da Allah yana karɓar addu'a har ta wanda ba musulmi ba, kai wanda baka musulunta ba, ka musulunta don albarkar ta haɗe duniya da lahira.
Allahu akbar.
Amma idan kuka yi addu'a don duniya, ya ba ku abinci, ya ba ku abin sha, ya ce ku kaɗe tashi da ibada, kuka ce ku kafirai ne, to shikenan. Shi da ma ya alƙawarin zai wa kafirai azaba a lahira.
Faqad kazzabtum.
Faqad kazzabtum, to lalle kenan kun ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun ƙaryata alqur'ani.
Sawfa yakunu lizama.
To ku ci na duniya ku cinye. Fa sawfa yakunu lizama. Da sannan azabar kafircin da shirkan za ta zamanto matuturciya akan wanda ya mutu bai tuba ba. Allah ka kiyaye mu.
Amin malam. Amin ya shek.
Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka karɓi rayuwar mu muna musulmi masu imani. Allah ka sa kaburan mu su zamanto dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alkiyama Allah ka ɗaga darajojin mu. Karfa a ba mu shaidar shiga aljanna firdaus a hannayen mu na dama.
Amin malam.
Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi firdaus da rahamarka. Mu da iyayenmu da malumanmu da matanmu da 'ya'yanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. A cikin yabawa da godewa ga wanda ya aikin Allah. Bayan na yabawa Ubangijin da ya yi mu wanda da abin da muka samu mai yawa da kaɗan Allah ne ba. Na salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da Allah ya sa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki. Bi da bi har zuwa ranar tashi alƙiyama Allah ya sa da mu a cikin su. Na yaba shugaban ƙasar Najeriya Ahmad Bola Tinubu, wannan alherin da ka bayar Allah saka maka da alheri, Allah ƙare maka gwamnatin, Allah ya ƙara buɗe zuciyoyinka, Allah ya sa muslim muslim ta nuna muslim muslim a fagen Najeriya da ƙasashen waje.
Amin malam.
Na yaba wa amsa wadda ka yi min na roƙe ka kar a yi faɗa ka ce za a yi diflomasiya, ka ɗau mai alfarma sarkin musulmi, sarki mai daraja mai alfarma, Allah ƙara ma alfarma.
Janar Abdulsalam.
Da General Abdulsalam wanda yake ya yi aikin soja, ya yi shugabanci, ya jefa ya tafe da ƙarfin Allah, Allah ƙara musu albarka.
Amin malam.
Suka yi tattaki har Nijar don a daidaita. Shugaban ƙasar Nijar na yanzu sunansa to sojan Abdulrahman Tiyani ko Allah saka mata alheri, ya ce to gari ya yi ƙura, hazo hazo ya yi yawa, har sashi na girtawa, Ku ɗan dakata, sai guri ana ganin gaba don ka a taɓa mun ku. Sai miyagun 'yan jaridu suna ce sun je yaƙi karɓar su, ƙarya kuke yi. Suna ganin darajar su ne suka ce ba za su yarda su shiga cikin rugun tsini ba.
Ƙwarai.
Daga baya da suka je sun gan shi ko ba su gan shi. Da Allah ya sa shugaban ƙasa ya amsa wannan addu'ar, ya ce to za a tura malamai masana su je su roƙe su da wa'azi. Ba tura malaman ba?
An tura su.
To shugaban ƙasa General Abdulsalam, shugabanmu sarkin musulmi mai alfarma
Haji Sa'ad Abubakar.
Alhaji Sa'ad Abubakar, da malama da kuka ji don wa'azin haɗa kan Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen duniya, da mai martaba sarkin Kano Lamiɗo Sunusi a lokacin da ya mulkinsa, shi ma ya je don wannan aikin, da duk wanda ya taimaka a Nijar da Najeriya da addu'a, musulmi da wanda ba musulmi ba, Allah saka mana da alheri. Wanda ba musulmi ba, Allah buɗe mar ƙofa zuwa ga musulunci. Mu kuma Allah ka tabbatar da digadigan mu akan hanyar addinin ka na musulunci madaidaici, ka sa mu taya junan mu barka barka a gidan aljannar firdaus da rahamarka. Na yaba wayannan maluma maluma da kuke nan kuna ta wa'azi, kuna wayarwa da al'ummar duniya kai nagartan musulunci da da yanzu da nan gaba. Addinin musulunci addinin Allah. Inna dina inda Allahil Islam. Addinin musulunci addinin dukkan annabawa manzanni.
Tabbas.
Addinin musulunci addinin dukkan mai imani na da da na yanzu da wanda zai zo gaba. Gaba ɗaya mu mazan mu da mata, Allah ya mana albarka.
Amin malam.
Fatan zaman lafiyar da muke, Allah ka kawo mana ƙarin zaman lafiya da lafiya da arziki mai yalwa da amfani a duniya da lahira. Ina yaba wa matasa 'yan Najeriya, Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku aikin yi, Allah ya sa ku nuna wa duniya ƙere-ƙeren da za ku yi, sai mun rinjayi kafirai da fasikai da munafukai.
Amin malam.
Allah ya taimake ku, Allah ka ƙara mana gaskiya da haƙuri. Ina kira ga masu shari'a a Najeriya, wallahi tallahi gwamnati ta ce mana akwai dokokin zaɓe, cewa ba za a yi ba sai da biba.
Haka.
Daidai ne a samu wani mutum ya ce wanda bai zaɓe da biba ba dan shi mugun alkali ne, ya yarda wai shi ya ci?
Ba daidai ba ne.
Wannan daidai ne?
La.
Za a iya faɗan wannan maganar gwamnatin tarayya ba ta sani ba?
A'a.
Gwamnonin jihohi ba su ji ba? Don me za mu yi zaɓe a zo a bar maƙaryata ba su ci ba su ce sun ci?
Gaskiya kam.
Mun yarda da haka? Za mu yarda da haka? Wallahi a yi gaskiya.
Allah.
Wallahi a yi gaskiya. Don me za a ce birni kamar Jos shugaban ƙasa zai aiko da kuɗi, a ce duk mu da yake musulmi ne ba mu ji abin da aka bamu ba? To idan kai shugaban ƙasa ka ware mu, shikenan za mu zo gida mu maka wazi ba kai daidai ba in kai haka. Wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi.